Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunka da kasancewa da mu a wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin koshin lafiya, amin. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo maka labari ne na fagen dandalin ƙwallon ƙafa wanda ya shafi labarin cinikayyar 'yan wasa, maganganu da suka shafi su kansu ƙungiyoyin 'yan wasa da kuma sharshin wasa wanda ya faru ko kuma wanda zai faru nan gaba. Ya kai mai sauraro, kafin mu tsunduma cikin shirin namu, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, muna fatan za ka yi mana subscribing, kai mana sharing ga 'yan uwa, domin hakan shi zai ba mu dama ya ba mu ƙwarin gwiwar shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, mu zaƙulo maka labarai da ɗumi-ɗumin su a yayin da suka zama available. A cikin shirin namu na yau za ka ji cewa ɗan wasa Yaro Yamal ya bayyana burinsa babu wata inuwa, inda yake cewa, "This year, Champions League and World Cup clear mission." Yaro ɗan shekara 17 kenan, amma zuciyarsa ta gwarzo ce. Abin da yake nufi a wannan magana shine wannan shekarar fa ta nasara ce. Yana shirin taimakawa Barcelona su lashe Champions League, sannan kuma ya jagoranci Spain a gasar World Cup Under 17 ko kuma Olympic Games idan yana ciki. Wannan magana tamkar gargaɗi ne ga abokan hamayya: ku shirya fa, zan ɗauki kofuna biyu bana. Lamine Yamal is not just playing, he is planning greatness. Yaron yana da buri sosai kuma yana da ƙwarin gwiwa da baiwa da zai iya cimma su. Kamar yadda Hausawa suke cewa, namiji baya koma baya a tafiya da nufin nasara. Dole in tafiya ta nasara ce, dole a yi gaba, ba magana koma baya. Tabbas wannan yaro ya ɗebo da yawa kuma ya ciyo buri da yawa kuma yana aikin da ya kamata. Fatanmu ya ɗore da wannan aiki, domin aikin da yake ne mu kanmu yake sa mu samu labaran har mu zo mu kawo muku su, ya kai mai sauraro. Ta tabbata jita-jitar da ake yaɗawa ƙarya ce, kai ko da gaskiyar ce ma yanzu ta zama ƙarya, inda aka samu labarin cewa ƙungiyar Real Madrid ba fa za su ɗauki ɗan wasa Stiller ba, talks are off. Rahoto daga Espanyol. Kamar yadda aka saba, Real Madrid na neman sabbin jaruman tsakiya, amma yanzu sun janye daga tattauna maganar Angelo Stiller, ɗan wasan tsakiyar da ke taka leda a Stuttgart. Abin da hakan yake nufi shine no agreement tsakanin ɓangarorin biyu. Real Madrid na duba wasu zaɓuɓɓukan daban, amma fa ba shi ba. Stiller, wanda ya burge a Bundesliga, yanzu dai zai ci gaba da zama a Stuttgart. Ko wata ƙungiya daban za ta zo ta ƙwace shi? Oho dai. Wani na dariya, wani na tunani, shin Florentino Perez yana jiran wani babban suna ne a August window, ko kuma Ancelotti ya amince da wanda ake da shi yanzu? A taƙaice dai Madrid sun fasa maganar Stiller. Stiller ba zai zo Madrid ba. Mai sauraro, za ka ji cewa Inter Milan na shirin kai tayin hukuma ga Atalanta domin su yi takara da Atletico Madrid wajen neman ɗan wasa Ademola Lookman, wato ɗan wasan Najeriya. Kulob ɗin Inter Milan da Atletico Madrid su duka suna cikin zawarcin ɗan wasan gaban Najeriya Ademola Lookman, wanda har yanzu yana da niyyar barin Atalanta a wannan bazarar. Atletico Madrid na da buƙatar siyar da ɗan wasan gaba guda ɗaya kafin su ci gaba da ƙoƙarin ɗaukar Lookman. Inter Milan kuwa, kamar yadda rahoton Corriere dello Sport ya bayyana, na shirin miƙa tayin Euro miliyan 40. Lookman na son komawa Inter fiye da Atletico Madrid, kuma yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa kan sharuɗɗan kwantiraginsa na ƙashin kai. A ɓangaren Atalanta kuwa, su kuma za ku ji cewa suna buƙatar kuɗi fiye da Euro miliyan 40 kafin su saki ɗan wasan nasu, kuma ba a kai ga cimma matsaya ba tukunna har yanzu, amma cinikin yana kan hanya, kuma za mu ci gaba da bin wannan ciniki domin jin yadda za ta kaya. Lookman zai iya zama sabon tauraron Serie A fa nan da 'yan kwanaki. Deal ɗin dai har yanzu yana hannun Atalanta, su ne za su yanke hukunci ko za a bar shi ya tafi. Lookman tauraron Super Eagles ne da ya yi ƙoƙari a gasar AFCON ta shekarar 2023, ya amince da shirin komawa kuma Inter Milan ɗin, ƙungiyar da ke neman ƙarfafa ɓangaren gaba da ɗan wasa mai saurin kai farmaki. 11 years ago at the Bernabeu, the rest is history. Toni Kroos. Shekara ta 2014 zuwa ta 2025, shekaru 11 na nutsuwa, fasaha da matsayi a tsakiya. Toni Kroos ya isa Real Madrid a matsayin gwarzo daga Bayern Munich, amma abin da ya gina a Madrid ya wuce tarihi kawai. Shekara 11, Champions League guda biyar, La Liga guda huɗu, countless pass, countless memory, passing na masifa, na bala'i, na lissafi da ƙwaƙwalwa, and always with the calm German precision. Ya sauka da girmansa, ya bar filin daga a sama kamar yadda ya saba da buga wasa. Ya bar ƙwallon ƙofa lokacin da take daidai da shi ba tare da ya bar baya da ƙura ba. From Munich to Madrid, from talent to timeless grace, Kroos, the Bernabeu will never forget you. Also here, ɗaya jarumin, 13 years at Bernabeu, the rest is history. Luka Modric. Shekara ta 2012 zuwa ta 2025, daga shakkun farko zuwa ɗaukaka mara iyaka. Luka Modric ya zo daga Tottenham cikin ƙanana Ya bar Bernabeu cikin tarihin manya. 13 years, Champion guda biyar, La Liga guda uku, Ballon d'Or guda ɗaya a shekara ta 2018. Zukatan Madridista ya shiga ya yi kane-kane kuma har abada. Tsawon shekaru Modric ya zamo maestro na tsakiya da salon juyawa, kyawawan passing da ƙarfin zuciya. Ko da yana da shekaru, kallo ɗaya ya isa ka gane shi ɗan ƙwallo ne na musamman. From Dwarf to Dynasty, from Luka to Legend, Greatest Modric, Bernabeu will always sing your name. She will never forget. You will be in their heart forever. A nan kuma mai sauraro, game dai da maganar tsofaffin 'yan wasan Real Madrid, za ka ji cewa yau ɗan wasa Gareth Bale yake cika shekara 36, duk da ya yi murabus tun kafin yanzu, wato tun shekarun baya ya riga ya yi murabus daga ƙwallon ƙafa. To amma fa in ka duba, har yanzu saurayi ne idan ka kamanta shi da sauran 'yan wasan da suke bugawa wanda aka ga shekarunsu ya haura wannan yanzu. Amma abin da ya bari a baya tabbas tarihi ne mai sheƙi. What a baller he used to be. Wuta gaba da kyau, ga gudu, ga harbi daga nesa, wato dogon shot tun daga nesa yake kai wani gola farmaki. Sprint da baya iya kama, final goals da ba za ta mantawa da su ba, wato ciyacen dai da ya yi wanda ba za a manta da su ba. A wata gasa ta Copa del Rey da ya buga da Barcelona, wani bicycle kick da ya yi, irin dukan nan na watsiya da ya yi da Liverpool, to wannan ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ya ɗau Champions League guda biyar, Bale ya bar wasan ƙwallon ƙafa. Manyan girmamawa, kuma yana ɗaya daga cikin manyan da suka fi yin tasiri a Real Madrid cikin wasannin zamanin sa lokacin da ya gabata. From Cardiff to Madrid, wato daga Cardiff ya zo Madrid. He came, he sprint, he can go. Happy 36 years birthday. Happy birthday to you. You may be retired, but you will never be forgotten. You will always be remembered at Real Madrid. Daga manya-manyan abokan gaba zuwa abokan wasa, tashin hankali. Ɗan wasa Kevin De Bruyne, tsohon tauraron Man City, da kuma Scott McTominay, tsohon gwarzon Manchester United, yanzu sun bar rivalry, wato sun bar maganar abokan gaba a Premier League, suka haɗe a Napoli domin ƙirƙirar sabuwar tsakiya da ake fatan zai mamaye Serie A da Turai gaba ɗaya. Daga gaba da juna a Ingila zuwa zaman abokan tafiya a Italy, Napoli ta fara girki, girki mai ɗanɗano. Za mu zira ido mu gani wa'annan duo ɗin me za su aikata a wannan tsakiya ta ƙungiyar Napoli. From playing with Robinho in 2010 to Neymar playing with Robinho's son tonight. Lokaci yana tafiya, amma suna na ci gaba da rayuwa a fili. Neymar ya fara aikinsa a Santos yana buga wasa tare da Robinho a shekara ta 2010. Yanzu kuma a wannan dare ya buga wasa tare da ɗan gidan Robinho, generation to generation. Robinho ya bar baya, ya bar magada. Neymar yana ci gaba da shan wahala da sababbin zuriya, amma da suna ɗaya, Brazilian footballer magic. From teammate to uncle figure, Neymar still out there making history. Tabbas wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba da al'ajabi a ce ka buga wasa da uban mutum kuma ka zo kana buga wasa tare da shi a career ɗaya kuma ta ƙwallon ƙafa. Wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne ba. Duba da irin shekaru na Neymar kuma ba wasu shekaru ya tara masu tarin yawa ba, amma kuma wannan abu ya faru. To madalla da wannan. Kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasan nan Alejandro Garnacho ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama a ƙungiyar Premier League, wato a gasar Premier League. Ya yi bankwana da Manchester United, amma duk da kiran da wasu manyan ƙungiyoyi daga ƙasashen waje ke yi masa, Garnacho yana son ci gaba da taka leda a Ingila. Wannan shine babban burinsa yanzu. Hirar ƙarshe da ƙungiyoyi daban-daban za su gudana cikin kwanaki masu zuwa domin nemo mafi kyawun mafita kafin ƙarshen bazarar cinikayya. Tabbas zai bar United. Tambaya dai yanzu ita ce, wa zai ɗauki wannan matashin tauraro mai ƙarfi da ƙwarewa? Garnacho ya bar Old Trafford, amma ba zai bar Ingila ba. Kuma mai sauraro, za ka ji wannan transfer da muke ta faman bayani, muke ta faman bibiya, wato ta Liverpool. Yau sun cimma matsaya da Hugo Ekitike. Ekitike ya ce yes ga Liverpool. Babu wata matsala a ɓangaren personal terms. Yaron yana son Reds ne a matsayin zaɓin farko a rayuwarsa. Liverpool sun aika tayin farko zuwa Eintracht Frankfurt, amma sai dai ƙungiyar Jamusawa ta shaida musu cewa suna son ƙarin kuɗi. Tattaunawar tana ci gaba tsakanin ƙungiyoyin biyu. A halin yanzu dai deal ɗin da Newcastle ya mutu bayan Ekitike ya ƙi tayin su, kuma Newcastle sun fara duba wasu sababbin 'yan wasan sun rabu da shi. Yaro ya zaɓi ja, wato Liverpool. Yanzu dai Liverpool na ƙoƙarin tabbatar da hakan da Frankfurt. Watch this space, Ekitike to Anfield loading. Don a nan kuma mai sauraro, zaka ji cewa Romano Floriani Mussolini zai taka leda a Serie A a kakar bana tare da Cremonese. Ɗan shekara 21 ne kuma jinin Benito Mussolini. Shi wannan Benito Mussolini shine tsohon shugaban mulkin danniya na Italiya, wato wanda ya ƙwace mulki a Italiya. To fa tashi hankali. Ya kammala komawarsa daga Lazio zuwa Cremonese, sabuwar dama domin ya tabbatar da kansa a manyan matakai. Kuma idan kana so ka san wane position yake bugawa, yana buga position ɗin ɓangaren dama ne, winger ne amma ɓangaren dama. Zai iya taka rawar gani a gefe da sauri da kuzari. Sunansa ya jawo hankali fa a fagen ƙwallon ƙafa, amma yanzu aikinsa ne zai yi magana. Domin fa ita ƙwallon ƙafa ba ruwanta da ɗan waye kai, waye babanka, waye kakanka. Abin da ta sani kawai kai me ka iya, me za ka iya yi a filin daga. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Manchester United sun saita farashi na euro ɗaiɗaiɗaiɗai har euro miliyan 50 a kan ɗan wasa Antony. Tabɗijam. Bayan shafa wata shekara 2 da ya a wannan ƙungiya ta Old Trafford tare da raɗe-raɗin rashin gamsuwa da aikin da yake yi, United sun riga sun yanke shawarar sayar da wannan ɗan wasa Antony, inda suka kawo farashi suka saita shi akan euro miliyan 50. Tun da aka siye shi daga ƙungiyar Ajax akan kusan euro miliyan 85, yana fuskantar matsin lamba saboda rashin fitar da nagarta da yadda ake tsammanin zai yi, bai yi ba. To yanzu dai kowane ƙungiya ne zai iya ɗaukar riskin biyan euro miliyan 50 ya ɗauki wannan ɗan wasa, ko kuma United za su rage farashin nan gaba daga euro miliyan 85 zuwa euro miliyan 50. Tabbas Antony price tag is falling. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Chelsea, wato Blues, sun mayar da ɗan wasa Morgan Rogers matsayin babban burinsu kafin rufewar kasuwar canji da wuri. The Blues, wato su Chelsea ɗin, sun yi pushing ɗin out door domin ɗan wasan Ingila mai fasaha wanda ake sa darajar kiman farashinsa ya kai euro miliyan 80. Morgan Rogers, wanda ya haskaka a Aston Villa, yanzu ya shiga jerin manyan 'yan wasan da Chelsea ke niyyar kawowa Stamford Bridge domin ƙarfafa gabansu. Chelsea sun riga sun kashe kuɗi sosai a kasuwar nan, amma yanzu sun yi forcing ɗin kansu akan dole sai sun ƙaro wani ɗan wasan, suna son su mallaki wannan ɗan wasa mai ƙwarewa. Euro miliyan 80 fa, Chelsea are not done yet. Morgan Rogers could be the final piece of puzzle. Let us see. Can they sign him? Wata sabuwa kuma nan mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Real Madrid sun shirya tsaf domin siyar da ɗan wasa Vinicius Jr. matuƙar har bai rage buƙatun albashinsa ba, wato dai suna buƙatar ɗan wasan ya rage albashi. A cewar wani rahoto, ƙungiyar Real Madrid suna ƙoƙarin sabunta kwantaragin ɗan wasa Vinicius Jr., amma matsala ɗaya shine daga matsanancin albashin da yake nema. Vinicius Jr. yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a ƙungiyar, amma kulob ɗin na son taƙaita albashinsa domin daidaita tsarin kuɗinsu. Idan ba a cimma matsaya ba, akwai yiwuwar Real Madrid su yarda su siyar da shi, abin da zai girgiza duniya ganin irin tasirin da yake da shi a Bernabeu. Manyan ƙungiyoyi kamar PSG, Man City ko Chelsea na iya sa hannu na dama. To, from Golden Boy to contract gamble, will Madrid make risk losing Vinicius? A wannan bazarar za ta iya kawo babban juyin juya hali a La Liga. Sai mu dai namu sauraron hukunci ne, shin ɗan wasan zai yarda ya rage albashinsa domin ci gaba da zama a wannan ƙungiya ta Real Madrid, ko kuma zai haƙura ya tashi ya canza ƙungiya? Tabbas dai ɗan wasan ya ba da gudunmawa mai tarin yawa a wannan ƙungiya. To amma fa yanzu an zo wani ƙadami da suke ganin cewa abin da yake fa bai kai su ringa biyan shi kuɗin da suke biyan shi ba. Dole idan yana buƙatar zama ya rage albashi, idan kuma baya buƙatar zama, ƙofa a buɗe take, ya tashi ya canza sheka. Muna jira kai ma ka ci gaba da sauraron mai sauraro, da zarar wani abu ya faru za mu kawo ma labari da ɗumi-ɗuminsa. A nan kuma za ka cewa ƙungiyar West Ham United sun ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Marcus Tavernier daga Bournemouth. The Hammers, wato West Ham, na neman ƙarfafa tsakiyarsu kafin rufewar kasuwar canji da wuri, kuma sun ɗora ido sosai akan ɗan wasa Tavernier, wanda ya nuna ƙwarewa da kuzari a Bournemouth. Yaron yana da saurin motsi, yana iya kai hari cikin juriya da zafin nama. Siffofi da West Ham ke nema sosai a wannan lokaci sun tabbata ga wannan yaron. Tattaunawa na iya ci gaba tsakanin makonni masu zuwa yayin da Bournemouth ke sa ido kan tayin da zai gamsar da su. West Ham mean business. Tavernier could be their next midfield engine. Bibiyar mu ya kai mai sauraro, da zarar wani abu ya faru shi ma a game da wannan transfer za mu kawo maka labarin da ɗumi-ɗuminsa. Kar ka manta dai kai mana subscribing, domin hakan shi zai sa da zarar labarin ya zo da ɗumi-ɗuminsa kai ma ka same shi. Ko kuma za mu ci gaba da yawo lungu-lungu, saƙo-saƙo domin zaƙulo labaran da za su gamsar da kai mai sauraro. Ya kai mai sauraro, a nan kuma za ka ji ga wani batu na san masu wani. Wato ɗan wasa Alexis Mac Allister ya ƙi tayin da Bayern Munich suka yi masa, kuma ya bayyana a fili cewa idan fa har zai bar ƙungiyar Liverpool, to sai dai in ƙungiyar Real Madrid ne ta neme shi.
Ɗan wasan Argentina yana da jin daɗin rayuwa a Anfield, amma kuma idan wata ƙungiya kamar Real Madrid ta zo ɗaukarsa, to tabbas zai je. Bayern Munich sun nuna sha'awarsu, amma fa ya ce a'a, shi kawai Real Madrid kaɗai. Tabɗijam. A Liverpool yana da rawar gani a tsakiya, kuma Jurgen Klopp dan yanzu Arne Slot sun gina tawaga tare da shi, yanzu ya zama ɗaya daga cikin manyan untouchable, sai dai idan Bernabeu ta kira. For Mac Allister, it is Madrid or nowhere. Liverpool fans, za ku iya zama cikin salama matuƙar ba wai Florentino Perez ba ne ba ya kira, to dan wasan ku zai ci gaba da zama a club ɗinku, ba inda zai je. Kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Aubameyang ya warware kwantaraginsa da kulob ɗin Al Qadsiah da yake Saudi Pro League. Tsohon tauraron Arsenal da Barcelona yanzu yana samuwa a matsayin ɗan wasan ƙwallo, wato free agent mara ƙungiya. Wannan yana nufin kowace ƙungiya na iya ɗaukarsa babu kuɗin canji wuri, abin da zai iya janyo ƙungiyoyi daga Turai da Saudi Arabia su fara zawarcinsa nan da nan. Idan har wani kulob yake neman gogaggen ɗan gaba mai saurin kai hari da gogewa a manyan gasanni, to Aubameyang na iya zama masa dama mai sauƙi kuma mai fa'ida. Ka ci gaba da bibiyar mu ya kai mai sauraro, da zarar an samu wata ƙungiya da ta nuna tana buƙatar sa kuma shi ma ya amince da tayin da suka yi masa, za mu sanar da kai labarin da ɗumi-ɗuminsa. Kai da abin da ya rage ma kawai kai subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai sa ka samu labarin da zarar mun ɗora shi.